Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 8 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Yuni shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata da Cani da shi da kwambaganin shi tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa suka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi, da kuma minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari da sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasar mu. Suka yi kwaban cewa dalilin su na aiwatar da wannan aiki tsaro ne ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, cin hanci da rashawa gami da nepotism sun yawaita. Sai gashi a kwana a tashi watanni 23 tsaron sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi yana ƙarawa, har an kai matsayin da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, kala da yawa daga cikinsu ba su ɗumi, yanzu bakunansu duk sun buɗe. Wasu daga cikinsu sun daina ma karɓar umarni sakamakon ci gaba da tada jojin wuya da kenan yana ta yawaita a cikin barikokin sojoji daban-daban na ƙasarmu, saboda abin da ke faruwa can Tarmit har yanzu an kasa yadda za a yi a magance shi. Sannan a hankali abin sai barbaduwa shi ta yi. Ko a cikin jihar Tawa haka al'amarin yake. Ko kakin faruwar karan aikin ranar 25 ga watan Mayun da ya gabata cikin garin Ikinewan da Igarat, abin da ya ɓata rayuwar jami'an tsaro FDS shine kada ƙararrawar da suka yi ta yi suna ƙarawa zuwa ga magabatansu, amma marmakin a ba su agajin gaugawa sai ma aka koma ana dariyarsu, ana danganta su da matsorata, ana ce musu su yi dai ƙoƙari su kama jikinsu. Sai da mai kwaruwa ta riga ta kwaru, sai kuma daga baya aka fara ba su umarnin cewa waɗanda suka tsira da rayuwarsu su yi ƙoƙari su koma a barikin sojojin da ke garin Ikinewa. Rayuwarsu ta ƙara ɓacewa, kasancewar daman suna kuka ba su da wadatuwa ta kayan aiki. Sai yanzu ne muka fara jin kisan kishin cewa shugaban da ke kula da rundunonin sojoji daban-daban na jihar Tawa da ake kira da suna Kwamzon, an ba shi umarni daga sama na cewa ya daure ya cije, ya yi kasa da tahiya Tiliya, ya je can ya yi sallah tare da jami'an tsaro FDS. Ta yiwu ba ta yiwu ba, shin in ya je za su saurare shi, ba za su saurare shi ba, ko kuma a'a, irin abin gada ya kwaru cikin jihar Dosso bayan harin ta'addancin da ya kwaru can Falmey, lokacin da Kwamzan ya zo ya lallashi jami'an tsaro FDS, suka yi mai kuwa, suka mai atare, suka ce ya gusa daga nan. Yanzu fa yaran sojoji sun koyi wata sabuwar dubara: a duk lokacin da aka tura musu magabaci suna cikin hushi, sai su yi garkuwa da shi, su ce sai an biya musu wasu daga cikin bukatunsu. Har ila yau, dangane da taɓarɓarewar tsaro, sai dai a ci gaba da sa addu'a, saboda ko a ranar 2 ga watan Yunin nan da muke ciki, a wani gari da ake kira da suna Garbunya, wata cibiyar jami'an tsaro FDS ta fuskanci wani mummunan harin ta'addanci da ya sanadiyar rasuwar mutane biyu da farko waɗanda aka ba da labarin su. Bayan an yi ratisaj, aka gano gawarwakin wasu mutane guda bakwai. A cikin wata sanarwa ta kusa da tsaro, an yi zancen da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu da suka haura 20 waɗanda suka jikkata, wasu sun ji mummunan rauni, yayin da wasu al'amarin nasu yake da 'yan dama-dama. An ƙone wani dankaro na génie militaire, wasu motoci na jandarmomi guda biyu su ma an ƙone su kurmumus. Akwai wata motar shiga samfarin Kia, ita ma an ƙone ta kurmus. Wasu motuna guda uku na jandarmomi su ma an ƙone su kurmumus, yayin da sanarwar ta ba da labarin cewa an yi awon gaba da wata mota da ke ɗauke da babbar bindiga samfarin kator zisan da kuma wasu bindigogi gami da albarasai, duk da cewa a cikin sanarwar an ce su kan kansu 'yan ta'addar Ba a rasa amshi wasu daga cikin nasu makamai da suka hada da moto huɗu da obi guda da kuma bindiga guda. Ko da yake sanarwar ba ta yi bayani dalla-dalla adadin 'yan ta'addan da aka kashe tatak-tatak sakamakon wannan hari da suka kawo a wannan yanki da ke cikin jihar Tillabéri. A gefe guda kuma, wani abin asha ya faru cikin garin Zandar, inda aka ce wani letana na safar famfi an isko shi mace cikin biran shi, amma an lura cewa an halbe shi da harsashi a tsakiyar kanshi. Abubuwan da ke faruwa nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar suna da ban tsoro matuƙa, kasancewar Cani da shi da kwambaganin shi ba su da wata dabara ko wani salo ko wani matakin da suka ce za su ɗauka domin magance yawaitar hare-haren ta'addanci da taɓarɓarewar tsari da kuma martaba irin na aikin soji da fancakalar da tsarin zamantakewar jama'a, wanda su ne suka yi sanadiyar faruwarsu sakamakon mulki irin na kama karya da ɗaukar matakai gaba gaɗi da suke ta yi suna ƙarawa iya ransu. Yanzu kwanaki an fitar da wata takarda wacce a cikinta aka ce an haramta ma dukkan wani ɗan kasuwa ko wani makiyayi yin safarar dabbobi. Daga bisani shi kuma ministan cikin gida ya fitar da tashi sanarwa mai cike da firgitarwa, ya ce in aka kama a amshe a miƙa masojoji. Talakawa suka yi ta neman alhurma, aka ƙi saurara musu. To duk ba shi ba, yanzu wagga takarda da kuke gani ga ta ga hili, domin hujja ita ke yanke jayayya, inda aka ce wai mesure exceptionnelle, wai mataki ne irin na musamman zuwa ga wasu shafaku da mai. Bayan binciken da muka yi, sai muka gano cewa 'yan kasuwar da aka ba izinin su fitar da dabbobin zuwa ƙasashen waje suna da kusanci da namu ɗan mutanen Tukunus, abin da ake ce ma mai uwa a gindin murhu ba ya cin tuwo na gaya. Sai aka kwatanta cewa a'a, su fita da dabbobin zuwa garin Wagadugu. Yanzu dai ga lambobin mota tara aka ce su fita da dabbobi, abin da ke nuna cewa talaka Nijar kala biyu ne: akwai waɗanda Cani ke so, akwai waɗanda ba ya kamnar su kwasam. In mutuwa za su yi su mutu, in rai za su yi su yi rai, shi ba abin da ya sha musu kai. Yanzu dai muna buƙatar a hito a gai ga hili ƙarara me a dalilin ɗaukar wagga mesure exceptionnelle. Aka ce a'a, akwai wasu su an ba su izinin su fita Wagadugu za su, ko kuma a'a, in suka fita sai su sha kwana, ko kuma duk inda suka tai suka gwada wagga takarda mai ɗauke da sa hannun ministan kasuwanci, shafa musu lahiya za a yi su sai da bisashen su wurin da suka ga dama. A daidai lokacin da muke rasa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, wanda adadin nasu ya yi kamari a cikin watan Mayun da ya gabata kaɗai, daga ranar 1 zuwa 31, mutane da yawansu ya kai 294 suka gamu da ajalinsu. A cikinsu akwai jami'an tsaro FDS 118, fararen hula 81, masu aikin sa kai da ake kira da suna milis su kuma adadinsu ya kai 25. A daidai lokacin da al'amarin tsaro yake ta ƙara yin ƙamari cikin ƙasarmu ta Nijar, Cani da shi da kwambaganin shi, wai lokacin nan ne ba girmamawa zuwa ga rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kuma sauran talakawa bayan Allah, da kuma waɗanga da ake kira da suna milis, da su ma suka sadaukar da rayuwarsu domin kawo tasu gudunmawa wajen kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. A daidai lokacin nan ne mayya-mayya gasam gasam da ke cikin birrika suna shan AC suka samu damar su yi rabon galolin kumiya tsakankaninsu, a lokacin da 'yan uwansu jami'an tsaro FDS ke ci gaba da kwaduwa a filin daga a wajen kare wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Cani da shi da kumbaganin shi, bayan sun gurfanar da ƙasa, sun walakanta ta, sannan suna ta tozarta ta, talaka na ta kukan da babu wanda za ya shahe mai hawaye sai Allah da ya halicce shi. Su ma ma'aikatan na gwamnati hannunsu bisa gaba. Kai dai a takaicen takaicewa, abin da Cani ya yi cikin ƙasar mu ta Nijar, mai tsawar bai hito ga hili ƙarara ya ce ma 'yan ƙasa ya tuba, aka nemi sasantawa irin ta gaske da gaske domin nemar ma ƙasar mu sauƙi da kwanciyar hankali gami da sa'ida. Shugaban ƙasar mu zaɓaɓɓe da aka zalunta, shi ma a hidda mashi hakkin da an nashi, saboda al'amarin 26 ga watan Yuli son rai ne aka aikata domin biyan buƙatar kansu da kansu. Sun yi abin Amma ya zame musu cikas. Dalilin haka muke amfani da wannan dama mai kira zuwa ga kullum musulmi, musamman ma gobe Alhamis da take ranar Arfa, mu yi azumi irin na neman lada, mu sa ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar cikin addu'a, da kuma abin ƙamnar mu, masoyan mu, adalin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi, da kuma sauran mutane waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba, da ake ci gaba da garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili, ta hanyar karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Kowa ya karanta gwargwadon abin da ya sawwaka a gare shi, musamman ma a lokacin nan da ke cike da istajaba. Allah ya kawo sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.